Oh, masu kallonmu da sauraronmu a halin yanzu kai tsaye kuna tare da Bahasan Online TV. Yanzu za ta tattauna tare da shugaban wani gidan biredi wanda ake cewa Maidala TV. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan gidan TV. Da farko muna son mu san sunanka dan masu kallonmu da sauraronmu san da wa muke magana.
Na'am, ni Sani Muhammad Bela ne.
Sani Muhammad Bela. Menene matsayinka a wannan kamfani na Maidala?
Ina manaja wannan.
To mun ji raɗe-raɗen cewa burodi zai ƙara kuɗi. Shi menene gaskiyar lamarin?
Gaskiya alhakika tsada kaya dole ta sa ƙara mai da kuɗi. Saboda komi ya yi sama, babu abin da a ƙasa. Matsalar leda ɗaya ta cancanci mu ƙara mai da kuɗi.
Da nawa kuke sayan leda, yanzu kuma nawa kuke sayan leda?
Da Leda za ka iya sayan bando ɗinta bai wuce naira 3,000 ba kamin azumi. Amma yanzu wajen 5,000 yake bando ɗin leda wannan ne ƙwara 500.
To yanzu ga shi irin da muna sayan burodi 150, 200, 300, 400. Shi ya canjin farashin zai kaya idan ya kasance wannan abu ya tabbata na cewa tabbas za a ƙara?
Eh, da fulawa kan san dama kaya suka sa farashi ya sama. Domin kaga kamin azumi muna sayan fulawa 13,000. Amma yanzu fulawa ji yau ma na sauta 16,000 buhun fulawa.
To yanzu kamar burodin 150 zai koma kamar nawa?
Zai koma 200.
Zai koma 200.
Insha Allah, don ƙara naira 50 50.
To yanzu wani kira kake yi ga gwamnati ko kuma wa'annan kamfunan?
To in an kawo mana ɗoki, kaya sun yi ƙasa, dole a samu ragowa tsakani da Allah. Amma gaskiya yanzu farashi ya sa komi yanzu sai dai kai ne dabarare ne dai aka yi a taƙaice yanzu kasuwa. Don komi ya ci tura wallahi.
To Allah shi kawo mana sauƙi.
Allahumma amin.